Idan Allah ya tashi ranar alkiyama, na damu ne za a samu wani mai shela a ranar alkiyama, zai yi shela, zai ce ala ku saurara, manya kun man isuhu Ahmadu ko Muhammadu fari da kullun jannata. Ba hisabi. Muhammadu ko Ahmadu, iyakacin sunan kawai ka ji shi a zahiri, amma baɗininsa ba za ta samu ba. To dama na ce in Allah ya da za mu ɗan taɓa abin da ya gabata a shekarar da ta gabata ta bara. To sai abin da yanzu ko mai waƙe ɗan ita so na a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ainihin rahmatar rabbaniyati, shine ainihin rahamar Ubangiji. Wallahi summa tallahi, babu wani abu a duniya da zai samu ɗagawa ya ci gaba ko tsinke ne sai da rahama annabi Muhammad ta same shi. Wa kana kulluhu rahmatu. Annabi Muhammad gaba ɗaya rahamar Allah. Shi yasa sai yake cewa hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Ina cikin ku yanzu gani ya fi alheri a gare ku, domin Allah da nassin Qur'ani ya ce ba zai taɓa ku ba inda annabi Muhammad yana nan. Idan na koma ga Allah ma kuma nan ya fi gara i koma ɗin da i zauna tare da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radul a'mali ila al-anbiya yawm al-khamis wa ila al-aba'i wal ummahati yawm al-ithnain. Duk abin da ka aikata ran alamu za a tautara a kai wa annaba, ana dan jana nan baya, za a tattara ga baki ɗaya abin da ka aikata sai ya je gaban annabin. Ranar Litinin duk abin da ka aikata, komai muninsa komai kyansa, sai an tattara an kai wa mahaifiyarka, sai an kai wa mahaifinka. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqullaha wala tu'zu ma'utakum. Ku ji tsoron Allah kar ku cutar da matattun ku. Innal mayyitu, shi matace, yu'zihi fi qabrihi ma yu'zihi fi dari.
La ilaha illallah.
Abin da yake cikin kabarinsa yana cutar da shi irin wanda zai cutar da shi a cikin gidansa. Dan Allah mutane mu ji tsoron Allah. Wani abun ko ba za ka bari don duniya ba, kai bari don kada a kai wa iyayenka mummunan sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da fada da Allah ya bashi ofis. Aikin kowa na al'umma sa baya wucewa je wajen Allah sai ya je fadarsa. Shi sa ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Da nassin hadisi ya ce annabi ce sai in binkita aikin idan na ga sunan sa wani fa irin khairan, in na ga alheri kai fa hamidallah, sai in gode Allah, sai Allah ya kara. Idan na ga kayi ba daidai ba, fa astaghfirullah, sai in nemi gafarar Ubangiji, sai Allah ya yafe, domin sunansa mahiyar zunub. Dan haka ne ma'ana sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza arada Allahu bi ummatan khairan, idan Allah yana nufin al'umma ga alkhairi, qabada nabiyaha ba'daha, sai Allah Ubangiji ya karɓi annabin wannan al'umma kafin ta je. Wa yakuna laha salafan wa faradan, sai wannan annabin ya zama ya riga ta zuwa aljanna, ya kuma zame mata ɗan kama waje. Wanda duk ka sani a cikin al'umma annabi, ka'inan man kana, kowaye shi na farko da na ƙarshe, in dai ya cancanci rahamar Allah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama masa waje, yanzu haka akwai gidansa. Duk nan muna da gidanmu a rubuce, wanda ba da i gaba ne sai ya je, da i riga mu sai ya kama mana. Rahama Allah ce ma shasha. To kamar yadda bara ta same mu, yanzu ma ta same mu. Amma in Allah ya da idan da rai da lafiya, shekara mai zuwa za a zauna majalisar da farko za mu karkare iya abin da muka sani a karatun bara waccan da kuma na bana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ubangiji Allah ya ji kan mahaifa kuma Allah ya ja kwana. Ubangiji Allah ya ƙara sutura. A gashi mun koro abubuwa da yawa, ga lokaci yana ta harara.
A zan ɗan ba da dama ko mutum huɗu zuwa biyar su sake ɗan cewa wani abu. Shi ka san gurin maulidi ana son a ɗan ce. Akwai Mala Awwalu wanda aka fi sani da Awwalu Amumu, yana ɗaya daga cikin mawaƙan wannan guri, amma shi ban san me yake son ya ce ba.